Ba ma'aikata ba ne, wa'annan 'yan zaman banza ne, 'yan zaman titi ne.
Kamar yadda ke faɗi kenan.
Sosai ma, saboda bai yiwuwa a ce mutane wani kowa yana hustling, yana zuwa ya biɗi abin da ya ci. Wai yau ɗan zarota sai ya tare ka, kai ka ce ka biɗo abunka, amma ya nuna maka wayo, wai ya kai ka ofis, wai ya ci ka tara. To da yake ba.
Zanzaro, Zanzaro TV, Zanzaro, Zanzaro TV.
Kuma masu kallon mu da sauraron mu, kai tsaye kuna tare da tashar Zanzaro TV, tasha wadda take kawo muku shirye-shirye masu faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa. Wani lokacin ma har da ban mamaki da ban haushi da ban al'ajabi. Kai tsaye yanzu muna tare da 'yar gwagwarmaya kuma activist, wato Honorable Nana Firdaus, mawaƙiya, ɗaya daga cikin mawaƙan jihar Zamfara, wanda ta shigo wannan gidan TV mai albarka domin ta tofa albarkacin bakinta na wasu abubuwa da ta ga sun faru ko suke faruwa a jihar Zamfara. Honorable Nana Firdaus, muna miki barka da shigowa.
Barka juna.
Duk da yake na riga na gabatar da ke, amma a taƙaice za mu ci gabatar mana da kanki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Nana Firdausu Sani, kamar yadda ya gaya muku, 'yan gwagwarmaya kuma. To, na dai gabatar da sunan nawa.
To, Honorable Nana Firdaus Sani, 'yan gwagwarmaya, ba mu san da wace kika zo ba dan mun ga kin shigo ranki ɓace.
To, abubuwa ne dai ka ta faruwa. Yau jihar Zamfara muna buƙatar tallafi, muna buƙatar taimako, musamman na 'yan security.
Na'am, kenan matsalar tsaro kenan da ta'addanci.
Masha Allah. To, duk ba wannan ba. Akwai abu guda wanda ke damuna, yana ci min rai, ba ma ni kaɗai ba, mutane da yawa, amma ba su sanya za su yi hito su yi magana ba. Wasu tsoro ya hana su, wasu kuma gudun in suka hito abincin su zai tsaya, wasu kowa dai da abin da yake facing dai wanda zai hana shi abin da yake so. To yanzu jihar Zamfara babban abin da ke damun mu, an ɗauki dama an ba 'yan zarota. Ɗan zarota ba ɗan sanda ba ne, ɗan zarota ba soja ba ne, ɗan zarota ba ma'aikaci ba ne. Amma ni ban san ma aikin su ba cikin jihar Zamfara. Amma yau ɗan zarota Haɗura ina 'yan road safety?
Kula da kiyaye haɗurra ne.
Ai su dole su yi wannan aikin.
Wa'ancan na federal ne, su wa'anga na jiha ne.
Ba ma'aikata ba ne. Wa'annan 'yan zaman banza ne, 'yan zaman titi ne.
Kamar yadda ke faɗi kenan.
Sosai ma, saboda bai yiwuwa a ce mutane wani kowa yana hustling, yana zuwa ya biɗi abin da ya ci. Wai yau ɗan zarota sai ya tare ka, kai ka ce ka biɗo abunka, amma ya nuna maka wayo, wai ya kai ka ofis, wai ya ci ka tara. To da yake ba. Ba hujja ba ce. Gaskiya duk wanda ya ba su wa dama bai taimaki 'yan jihar Zamfara ba. Duk wanda ya ba su wa dama bai so ya taimaki 'yan jihar Zamfara ba.
To, akwai wani abu ne da suka yi a gaban ki ko kika ji labari ne?
Sosai ma. Sosai ma, saboda cin zarafin da suke ma bayan Allah ya yi yawa.
Kamar nan.
Saboda ya za a ce ɗan zarota, ɗan zarota, wai ya tare dattijo ya ci zarafin shi gaban bayan Allah? Ba a haka nan niya. Dattijo na kowa ne, sannan mahaihi mahaihin kowa ne.
Cin zarafi ai kala kala ne.
Cin zarafin shi ya ci kwalar shi, ya sauko da shi kan mashin ya aje shi. Idan baban shi aka yi haka nan ba zai yi ba, ba zai yiwu ya tsaya haka nan ba wallahi. Ko an yi kankanta shi sai ya ɗau mataki akan haka nan niya. Amma in ma gwamnati ta ba su wa dama, bai kamata a ba su wa dama ba, saboda ba su dace da haka ba. Ma'aikaci ya dace. Yanzu ɗan zarota ya ɗan sanda muhimmanci za a Zamfara. Bai kamata haka nan ba, ba aikin su ba ne.
Kawo haka?
Saboda dama ce an ka ba su.
Kamar shi wa ya ba su dama?
Damar da an ka ba su, suna proud da gwamnati ta ba su dama. To in dai har gwamnati ta ba su dama, to dan Allah, in dai har taimakon 'yan jihar Zamfara aka so a yi, to a ba mu tsaro. Mu kiyaye 'yan uwanmu da iyayenmu, iyayenmu su koma gona su yi aiki. Mu kuma mu samu mu zauna gidajenmu. Amma bai yiwu a ce ɗan zarota ya fi kowa galihu cikin jihar Zamfara. Impossible. Gaskiya muna cikin wani hali jihar Zamfara. In har taimakon mu ake sanyi, akwai wa'inda suna can niya cutata muna kawai suke yi. Su kuma wa'inda ba su da aiki sai dai su zo su ci zarafin bayan Allah. Akwai abin da ya kai ɗan zarota bai da haƙƙin kowa ya zo ya ci zarafinka, ba wanda ya sa shi aiki? In aiki suka so, su je su nemi aiki mana su cika in aikin suke so, ba su zo suna cin zarafin bayan Allah ba. Ni dai shawara ta, dan Allah, in ma gwamnati ta ba su wa garama, to ta yi hankuri ta ba mu insecurity mai kyau na cikin jihar Zamfara, a kiyaye mu, a ba mu tsaro, a kiyaye mu da ɗiyan mu da zuri'an mu da mu da kwanmu da kwarkwatan mu, ba a ba mu waɗanda ba su ba kowa ba ne suwa. Gaskiya. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
To Hajiya Nana, tun da dai kin riga kin yi sallama kuma ban ƙara tambayoyin da ya kamata in miki ba. Muna iya dasawa ko ko mu hankuri mu wuce haka?
A'a, kana iya dasawa mana.
To kin san ai ba a taruwa a zama ɗaya.
Sosai.
Shi.
Su wannan 'yan zarutun da ke ce yana iya yiwuwa kila wasu ne ɓata gari daga cikinsu suka yi haka. Ko na ina ne?
Nan wurin round ɗin City King Hotel. Daidai nan suke yi. Sannan kuma akwai wasu na wurin Sahara, junction na Sahara. Akwai ma wasu suna nan dai wurare da yawa, ba su da aiki sai cin zarafi. Ba a haka nan biya. Mutum ya hice ya nemo kuɗin shi, sai ku nuna ku ya muku laihi. Alhalin ni ban san aikin su ba, kuma yanke ni za kai ban san aikin sosai ma, ban kuma san aikin su ba ne.
Sai su kama mutum su ce
Su ce sai ya ba da tara. Ban san aikin su ba.
A tare a rubuce su da rubu ga hannu aka.
Ɗaukar ka suke yi su je ofis da kayya. In suka je tare ka za su yi, tun nan za a nuna ba wani sulhu sai an je ofis da kayya.
Shiga ne da ake so a samu ma jihar Zamfara shi yasa.
Kuɗin shiga, aiwa ya ɗauke su aiki? Ba su suke da wannan haƙƙin ba, babu wanda ya ɗauke su aiki. In aiki suke so su je su yi, tunda har suna da ra'ayin abin. In ka je ka cika fom, ko ɗan sanda ko soja ko wani abu, in Allah ya ƙaddara ka yi, to babu wanda ya isa ya hana ka kai.
Honorable Nana, muna godiya da wannan lokaci da ke ba mu muka gayyace ki a wannan gidan TV namu mai albarka muka tattauna da ke. Da fata wata rana idan mun sake gayyato ki za ki zo ki tofa albarkacin bakin ki akan abubuwan da suke faruwa a cikin al'umma, kama tun daga ban tausayi, mamaki, al'ajabi da dai sauransu. A duka duka muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa, a madadin ni da na jagoranci shirin, sai yan uwa da abokan aiki Arma Sa'idu shi su yan gawa da sun ka taimaka wurin ganin wannan bidiyo ya gyaru tangararan mun ka kawo maku. Assalamu alaikum.